Ina tabbatar wa mutanen Kano ta Arewa su sha kuruminsu. Mai girma Sanata Barau shine wallahi sanata a 2027 in dai Allah ya ba mu aron rayuwa. Abdullahi Tijjani Gwarzo, mu ciwon zuciya kullum muna faɗa mutane su gane ciwon zuciya bai kama mu ba da har za mu ce za mu tsaya mu ce wai muna rigima da wani. Yanzu wannan ciwon za mu tsaya muna rigima da shi. Muna gode Allah da jin daɗi da ganin Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo ya ce ya fito takarar majalisar sanata a Kano ta Arewa. To ai wannan abun burgewa ne. Na farko, tunda Allah ya halicci Sanata Barau I Jibrin Maliya, bai taɓa cin sanata cikin daɗin rai ba. Duk sanda ake cin kujera sai an sha matuƙar wahala, kuma waɗannan maƙiyan da waɗannan mahassada sai sun taru ake cin wannan kujera. To a hakan ba za ta samu wai a sake gane wannan shi ya nuna ma sanatan mu mun sake ci. Amma abin da nake so in nuna mutane su gane, idan da a ce mutanen Kano ta Arewa masu hankali ne, ko kuma a ce da T Gwarzo da mutanen T Gwarzo lafiya ƙalau suke zaune, bai kamata a ce suna takara ba. Dalili na da hujjata, na farko, babu wanda bai san shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ya cire mai girma Asiwaju, shi ya cire Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo ba. Shin ka taɓa ganin wanda aka cire a Najeriya wanda zarge-zarge bai taru akan sai yawa ba? Ko dan EFCC bata sake magana ba, ta yi magana ba akan cire Abdullahi Tijjani Gwarzo, shi isa har yau yake gani yana da ƙarfin da zai iya cewa ya taho zai takarar sanata. Amma mu kasan daɗin ta muna faɗi, ciwon zuciya mu bai kama mu ba, kuma mu ba a je an mana aiki a zuciya ba, ballantana mu zo mu ce.
Amma Rinji, ko dai ya ake cewa batun abin da kuka ga ya zo muku bakatatan ba za ku iya tarewa ba ne yasa kuka fara wannan sambatun surutan? Kuna ganin kamar cewa ƙarfinsa ya kai da zai iya danne mai gidan naku?
Ai ƙarfin Sanata Barau I Jibrin Maliya ƙarfi ne na duk Najeriya, ba wai ƙarfin iya Kano ta Arewa ba ne. Kuma jihar Kano ce fa ta zo take kiran sanata ya zo ya tsaya takarar gwamna.
Amma yanzu a cikin kalamanka ka ce sanata bai taɓa cin zaɓe ta daɗin rai ba. Ma'ana sai an sha wahala, sai ya kai da ƙyar ike
kaiwa. To ai duk irin waɗannan maƙiyan na cikin gida da suke mana irin wannan abubuwan, ai sun saba yi. Ai tim ne ake haɗawa, kuma tim ɗin, masu tim ɗin duk muna kallon su. Kowanne da kashi a jikinsa. Kowanne, duk wanda EFCC ta kira shi ta karkaɗe fayil ɗinsa, wani wallahi ba zai iya koma gidansa
ba. To a kai a yi wa kaga EFCC ɗin sun kira?
Dukkaninsu ai a zauna a jira lokaci.
Ana zargin cewa fa gani ana zargin shi sanatan naku gani i cewa aikace-aikace da irin abubuwa da ƙudure-ƙudure da shi wannan bawan Allah ya taho da shi ne yake ganin cewa in ya ƙyale shi ya cimma su zai zama masa barazana a yankinsa, shi yasa ya ƙoƙari kamar ake zargin ya taɗe ƙafafunsa ta bayan fage.
Wani irin taɗe ƙafafun Abdullahi Tijjani Gwarzo aka yi? Ai Abdullahi Tijjani Gwarzo ai dama tun asalinsa ai kaɗa.
Gashi yana minista kai ƙoƙari aka daɗe shi.
Ai ba wani wanda ya ƙoƙari aka daɗe shi, lokacinsa ne ya ƙare, kuma zargi ne ya tare ya shi. Kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu baya son ya ji an ce wane ya ebi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi, a'a, shi ya fi son a ce mutum wankakku ne, wankakku ne a ofis ɗinsa suke aiki. Da haka ina tabbatar wa mutanen Kano ta Arewa su sha kuruminsu. Mai girma Sanata Barau shine wallahi sanata a 2027 in dai Allah ya ba mu aron rayuwa. Abdullahi Tijjani Gwarzo, mu ciwon zuciya kullum muna faɗa mutane su gane ciwon zuciya bai kama mu ba da har za mu ce za mu tsaya mu ce wai muna rigima da wani. Yanzu wannan ciwon za mu tsaya muna rigima da shi.
Cewa ake fa takarar gwamna ma fa da mai gidan naku ya yunƙuro zai yi fa, so yake tsira da tikitinsa na sanata, shi yasa ya yi ƙoƙarin cewa zai nemi gwamna, daga baya kuma ya sauri ya janye kalamansa.
Wallahi takarar gwamna muke, amma lokacin shi kullum ka san maslaha al'umma ake duba. Da ba mu da gwamna a jam'iyyar APC, yau muna da gwamna a jam'iyyar APC, bai kamata a ce mu yi takara ba. Kuma mai girma Deputy Senate President Sanata Barau I Jibrin Mali ya faɗa, babu abin da ya dace irin a ba gwamnan jihar Kano haɗin kai don a samu a cimma matsayoyin da ake so a cimma. Da haka sai mu ga dacewar to da a ci gaba da wannan takarar gwamna, a haƙura zuwa koma takarar sanata, kuma abin da ba a tunani za a yi. Da haka wannan duk ƙiyayyar ba za ta sa wai a kare ba ko kuma a ji sanyi. Ai yanzu ne ma za a fara siyasar, yanzu lokacin siyasar ya zo. Ina tabbatar wa Gwarzo, idan an ma aiki a tsakiyar zuciyarka kana gani kai ka wani ko ka zama abun ka ba alal lokaci alƙali.
Rashin lafiya ma ita ma aban siyasantarwa ce.
A to ai ba aban siyasantarwa, ai ita ana faɗin ka san da akwai waɗanda aka yi musu aiki a tsakiyar zuciyar sabida an baka minista ko kuma an baka kaza, an cire ka ko ka faɗi ko aka yi ma aiki a tsakiyar zuciyarka. To duk irin wani abubuwan, amma lokaci alƙali, kuma lokaci zai nuna wane ne ma wanda zai wannan, saboda mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ba wai wanda kake tunani ko za a zo ko wani zai zo ya ce wai yana takarar Kano ta Arewa. Ai ga mu ga Kano ta Arewa, local government 10 5 13 da muke da su a Kano ta Arewa, za mu gani idan da wani ɗa da ya isa ya zo ya ce ya harba bindigar da zai ce wai ya kawo sammacin wai zai takarar sanatan Kano ta Arewa. Waɗanda suka haɗa kwamitin da waɗanda suka ƙaddamar da kwamitin, wanda ya fasa Allah ya tsine mai tsakanin mu da su. Kuma wannan harkar tsakanin mu da duk wanda ya ce yana ƙiyayya da Sanata Barau, Allah ya tsine mai idan ya fasa. Mu kuma tsakanin mu za a ga irin mashi da za mu ebo na siyasa, za mu ringa jefowa gurin duk wanda muka tabbatar akwai kashi a jikin
Kai ma fa a baya fa kana daga cikin wanda kuke suka cikin gidan Barau ɗin nan.
Ai ya wani cikin gidan muka soka? Ai ita siyasa da ya ganta gabaki ɗaya ai aba ce guda biyu. Lissafi ne. Na farko, yau duk duniya idan ka tashi aka ce ka tsaya guri ɗaya tangible, to ka tsaya a san ka a guri ɗaya. Mu a gidan sanata aka san mu, kuma a gidan sanata muke. Babu wani wai Gwarzo ko wane ne.
In tafiya ta juya fa, tsautsayi ya sa yanda aka haɗe yanzu jam'iyyar Kwankwasiya ta dawo cikin APC, kai ma in Allah ya ka tsallaka wani gidan kuma ba?
A ni ina gidan sanata. Wallahi in yau sanata ya tsallaka ya ce ya bar bakin jam'iyyar APC, na bar bakin jam'iyyar APC.
In ya bar siyasa fa?
Sai in batta. Me zan zauna jam'iyyar APC? Me jam'iyyar APC za ta yi? Ai shine kawai mu jam'iyyar APC, ba ruwanmu da wata jam'iyyar APC.